الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. Yau muna 20 ga watan biyu, Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 16 ga watan tara, shekara ta 2022 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in sahal qaul. A cikin wannan masallacin na Shek Abubakar Gumi domin gabatar da karatu ta munasabar hada, kamar yadda malam ya ambata, ƙannenmu kuma ɗalibanmu da suka samu wato karuwa ta aure, Hassana Abubakar Yusuf da kuma Husaina Abubakar Yusuf. Da fatar muna ma wannan auren nasu addu'ar Allah subhanahu wata'ala ka sa idan aka yi a ce gwamma da aka yi. Ya Allah, dukkan wani shaidanin mutum ko shaidanin aljani da zai iya bijirowa a ciki, Allah ka gusan musu da shi. Allah subhanahu wata'ala ka ƙara haɗa kan junansu. Allah, aibin junansu Allah ka ɓoye musu shi. Allah ka ƙara ƙarfafa danƙon zumunci da so da ƙauna tsakanin mazajensu. Sau kuma sauran kuma waɗanda suke da auren ana samun matsala tsakanin mata da miji sanadiyar zamantakewa, yau a saba gobe a daidaita, Allah subhanahu wata'ala ka shiga tsakaninsu ya gyara wannan zamantakewar, zamantakewar ta koma lafiya lau. Allah subhanahu wata'ala, waɗanda ke ƙoƙarin samun mazan kuma, Allah subhanahu wata'ala ka ba su maza na gari. Da yake muna kan gaba ta munasaba ta aure, duk da yake maluma sun yi ta ƙoƙarin karantar da mu matsaloli na aure, falabudda tunda munasaba ce ko yanzu a kanta za mu ɗaura, saboda Alkur'ani karan kansa cewa ya fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wato ku yi ta wa'azi domin shi wa'azi yana amfanuwar muminai. Duk wanda kaga wa'azi bai tasiri gare shi ba, to asalin wannan ba mumini ba ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata da cewa fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Domin shi muminan kirki, Alkur'ani ya ba mu labarin da cewa a duk lokacin da aka yi musu wa'azi, aka tunatar da su da aya Allah, aka ce musu qala Allahu qala Rasul, za su ce inna ma qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasul qalu sami'na wa ata'na. Allah subhanahu wata'ala yake cewa shi abin da yake wato zancen muminai, idan lokacin da aka yi musu wa'azi, aka ce musu Allah ya ce, aka ce musu manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba abin da za su yi illa su ce sami'na wa ata'na, Allah mu mun ji kuma mun yi da'a akan abin da ka karantar da mu.
Da fatar dukkan abin da zan faɗa wannan wurin, Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mishi albarka. Sannan abin da zan faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa dukkan abin da zan faɗa akan tafarkin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin fahimtar magabata. Kurakuran da kuma za a samu, Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe min, kuma kada ya bari ya yi tasiri a cikin zukatanku. Don Allah a saurara. Don Allah waɗanda suka shigo yanzu, don Allah a saurara. Waɗanda suka shigo su samu wuri su zauna, suna ɓata muna abinda mai ɗauka ke magana, sun ake ɗauka suna ɓata shi. Don girman Allah su saurara, surutunsu yana komawa. Ya yi ishara da cewa a yi muku magana ku saurara. Wato da farko, da za mu dibi yanayin aure gabaki ɗaya, mu ɗauko tarihin duniya gabaki ɗaya, tarihin halittar Allah subhanahu wa ta'ala da tarihin duniyar gabaki ɗaya, da za mu gada cewa ta kowane irin dangi Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya halitta mishi mace, ya halitta namiji, ya halitta mace, kuma sai da ya haɗa aure tsakankaninsu. Alkur'ani a cikin Suratu Zariyat, Allah subhanahu wa ta'ala ke ce muna: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn." Allah ya ce duk abin da kuka gani bisa ban duniya, Allah ya ce khalaqna zawjayn, mun halicce su su biyu ne, akwai namiji akwai mace. An gane? La'allakum tadhakkarun, wato idan ga masu wa'azastuwa su gane da cewa duka abin da kuka sani rayuwa ɗin nan gabaki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala sai da ya halicce ta guda biyu. Da za ki dibi ba nau'in kowane irin nau'in da ke rayuwa saman duniya, kada ki ɗauka mutane, kada ki ɗauka dabbobi, haka ma itatuwa, za mu gani duka a cikin ayoyin Alkur'ani. Da yanzu za ki ce sama, dole sai ke ce ke faɗi ƙasa, sai ke kishiyantar da ita da mi? Da ƙasa. Da za ki ce gabas, sai ke ce mi? Yamma. Da za ki ce kudu, sai ke ce mi? Kaga dukkansu haka Allah subhanahu wata'ala ta ko'ina sai da ya kasance da cewa ya halicci wannan abin guda biyu. Yake cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, ga dukkan komi da kuka sani, in ji Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ce mun halitta shi gida biyu. An gane? La'allakum tadhakkarun, ko da za ku azastu ku gane da cewa wayannan abubuwan an halitta su gida biyu. Haka ma Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Ra'ad aya ta 36 ya sake maimaita mana, yana cewa subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha. Allah subhanahu wata'ala yake cewa tsarki ya tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala alladhi khalaqal azwaj, wanda shine ya halicci dangin kowane irin abu, dangin abu ya halitta su su biyu. An gane? Mimma tunbitul ard, Allah ya ce na daga abinda ƙasa ke tsirowa. Ku samu wuri ku zauna don Allah a saurara. Na daga abinda dangin itatuwa ke ainihin ƙasa ke fitarwa, Allah subhanahu wata'ala yake cewa haƙiƙa mun halitta shi gida biyu. Wa min anfusihim, haka ma a karan kawunan su, suma mutanen da ke rayuwa ciki, aljannun da ke rayuwa ciki, su ma za ka ga da cewa dangin su akwai mace akwai namiji. Wa mimma la ya'lamun, Allah subhanahu wata'ala yake cewa haka ma abinda ma ba ku sani ba, shi ma mun halitta shi guda biyu. Kaga ashe ba wanda aka halitta shi ɗaya, ba rayuwa guda a hadun wadda za ta iya ce za ta yi rayuwa ita ɗai karan kanta, sai ta kasance tana da kishi, tana da abokiyar zama, wato a guda biyu. Icce da kuka gani, Allah subhanahu wata'ala sai da ya halicce su kashi biyu. Namijin, mace bata isa ta yi ɗiya ba ba tare da namiji ba. Duk yadda za a yi a samu silar sayi da zai iya zo ya raɓe ta, ko da ba ku yi ba, za ka ga da cewa sai Allah ya kawo mishi domin ta ji daɗin wannan rayuwar. Dan shi ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa mimma tunbitul ard, hadda abin da ƙasa ke fitarwa, Allah subhanahu wata'ala sai da ya ce muka halicci, sai da muka halicce shi guda biyu. Haka ma a cikin Suratu Shu'ara aya ta 6, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa awalam yarau ilal ardi, shin ba ku ga ƙasa ba?
Kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Allah ya ce sau da yawa muna fitarwa daga cikinta, an gane, abubuwa guda biyu, dangin ƙasa ita ma karan kanta mukan fitar da abubuwa guda biyu, in ji Allah subhanahu wata'ala, masu karimci, masu girma. Haka ma Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ra'ad, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa huwa alladhi madda al-arda, Allah shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa. Wa huwa alladhi madda al-arda, Allah shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, an gane, wa ja'ala fiha rawasiya, ya sanya muku manya-manyan duwar watsi su zama turaku ga ita ƙasar. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anhara, muka sanya wani wuri kuma ya kasance ainihin ƙoramai, wato ya kasance mi, ya kasance gulabe. Allah ya ce wa min kulli thamarat, Allah ya ce kuma ga duk kowane irin dangin abu, Allah subhanahu ‘ya'yan itace, wa ja'ala fiha zawjayn ithnain, Allah ya ce muka sanya su ga baki ɗaya su zama mi, kashi biyu. Allah ya ce muka sanya su su zama su biyu. Sa'annan Allah ya ce yughshil laylan nahar, ya ishe ka misali, dare yana korar da mi, yini. Da an ce safiya sai an ce dare, in an ka ce rana sai an ce marece. Kaga Allah subhanahu wataala su ma sai da ya halicce su dangi biyu, wato zan ya nuna maka muhimmancin mu ba, an gane ku. A don girman Allah malamai ku saurara, wayanda suka zo da niyyar sauraren karatunmu don Allah su saurara, wayanda kuma ba su zo don Allah kuma su saurara su zauna, wayanda ba su zo ba kuma don Allah da niyyar saurare su fita waje su ci gaba da surutunsu. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bamu labari a cikin suratul An'am, suratul Ra'd, inda yake cewa thamaniyata azwajin min ad-da'n ithnain wa min al-ma'd ithnain. Allah subhanahu wata'ala yana bamu labari akan dabbobi na ni'ima waɗanda ake ci. Allah subhanahu wata'ala yake cewa dangin abubuwa dabbobi na ni'ima, wato dangin su waɗanda ake halatta muna mu yi ta'ammali da su, wato ainihin guda takwas ne. Allah subhanahu wata'ala yake cewa min ad-da'n ithnain, daga cikin dangin tumaki sai ka ce tunkiya, ka ce rago. Kaga rayuwar tunkiya ba za ta zo da daidai ba, za ta yi daidai da take so ba sai ta samu rago. Allah subhanahu wata'ala yake cewa min al-ma'az ithnain, haka ma a dangin awaki, da ka ce bunsuru sai ka ce akuya, kuma ɗaya su ba za ta iya yin rayuwa ba sai da ɗaya. Kaga Allah subhanahu wata'ala haka ya zo ga baki ɗaya ya danganta alaƙa, bai bar ka abu kara zube ba a dangin halittarsa ta kowane irin ɓangare, sai da ya halicci wannan abun dangi biyu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ishara. Haka ma da za mu koma mu kula dangin halitta ga baki ɗaya, da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da ya halicci Annabi Adam bai bar shi kara zube ba, haka sai ya halitta mishi mata. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin farkon suratul Nisa, yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rayuwa guda, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta muku matarsa, wato matarsa, ya halicci matarsa daga ita wannan rayuwar. Saboda hadisi ya tabbatar mana da cewa an halicce, kamar yadda aya ta tabbatar a nan, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar mana da cewa an halicce Hawwa'u da awaza Annabi Adam wadda take ta ƙasa, wadda take tafi kowace kariya. Dan shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara da cewa mata mu musu wasiya ta alkhairi, domin an halicce su da awaza karkacecciya, ba za ta taba miƙe ma mutum ba duk yadda ya so ya miƙe ta, kuma idan ya ce za ya miƙe ta zai kare ta, kuma idan zai kai ya ce idan ya kare ta, kare ta din shine sakinta. Sai manzon Allah yake cewa istausu bin nisa'i khaira, ku yi wasici na alkhairi ga mata. To da wayannan haka ma a cikin Allah subhanahu wata'ala sai ya nuna mana Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai ya kawo Annabi Adam.
To sai ya ga rayuwar tashi ba za ta yi ba, sai ya halitta masa mace wadda za ta zamo abokiyar rayuwarsa. Dan shi ne Alkur'ani ya kira namiji zai riki matarsa abokiyar shi, wa sahibatihi wa akhi. Allah subhanahu wataala sahiba ya ambace shi sai domin abokiyar rayuwa ce. Allah subhanahu wataala bai tsaya nan ba, bayan halitta Annabi Adam, sa'annan kuma sai ya halitta ma 'yan Adam gabaki ɗaya, kowane ba za su iya yin rayuwa ba sai tare da mace, ba za su samu natsuwa ba wadda za a ce ga su sun samu kamala, rayuwarsu ta cika rayuwa, face sai akwai mace kusan kusa gare su. Ita ma mace ba za ta ji ta isa ba, ba za ta ji da kanta tana gadara da kanta ba, ba za ta san ta kai mace ba sai ta kasance tana da miji. Dan shi na zaka ga da cewa babu natsuwa, kamar yadda malamai ke faɗi, ga duk wanda ya kai mizanin aure bai yi aure ba. Wannan faɗi Alkur'ani ma shi ya faɗi haka a cikin Suratul Rum. Allah subhanahu wataala yake cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Ubangiji, ki san da cewa akwai Allah subhanahu wataala, khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku mata daga cikin kawuran kawunanku, sai matar ta kasance cikin jinsin ku na mutane. Ba a to aka ce maka wane ba dabba za ka aure ba, a to aka ce mu mutum ya aure aljana ba, ba a to aka ce mu mutum ya aure itaciya ba, sai aka ce mace yar uwarsa, mutum dan uwarsa, yar uwarsa, ainan min anfusikum ay min jinsikum, wato za ku aura daga cikin jinsinku. Allah subhanahu wataala yake cewa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku matayenku daga cikin danginku. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa walitaskunu ilaiha, ya halicce ta ne a cikin danginku domin ku samu natsuwa gare ta, ya kasance da cewa za ku samu absolute tranquility, kuna samun cikakkiyar natsuwa da matatakinku. Dan shi ne aka ce duk wanda ya isa mizani na aure ba shi da mata, to babu natsuwa a gare shi. Duk yadda kake ganin mutum yana da kamala, yana ganin ya isa, ana ganin wani na da hankali, wani na da tunani, to yana da rangwame matuƙar aka ce ba shi da mata. Haka ma duk lokacin da aka ce mace gata ta cika ta isa, tana ana ganin wanci na da hankali, to tana da naƙasin hankali, tana da naƙasin rage tawiya ta ainihin wannan don saboda ta kasance da cewa mi ba ta da mata. Haka ma Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Ra'ad yake ci gaba da ce muna wa huwa alladhi khalaqa lakum min anfusikum wa huwa alladhi khalaqa lakum min nafsin wahida. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicce ku daga rayuwa guda, wa ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya matarsa ta kasance daga cikinta, liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa a kanta, tun daga kakanmu Annabi Adam. Wannan shine takaitaccen tarihi a cikin mahanga ta Alkur'ani, azzawaju fil Qur'anil Karim, wanda kasancewar Allah subhanahu wata'ala sai da ya halitta muna kowane irin kalar dangin abu biyu domin mu ji daɗin yin rayuwa tare da shi. A ƙarƙashin wayannan ayoyin na yi ƙoƙari na tatso wasu fa'idodi guda 12, wato waɗanda ƙarƙashinsu, wato a fa'ida da ke ga aure, wato za ka cimma suna da fa'idodi daban, aure na da fa'idodi daban-daban. Yana daga cikin fa'idodin aure, don Allah masu ɗaukar hoton ga su dakata, muna hana suru, muna magana akan surutu, fito kuna ɗaukar hoto kuma ana karatu. Malamai, don Allah ku saurara muna, haba don Allah ku ji tsoron Allah. Akwai wayanda sun zo da niyyar su saurari karatu. Na daga cikin fa'idodin aure akwai na farko, wato malamai, don girman Allah ku saurara, kuwa girman Allah ku saurara. Ana haɗa ku da Allah sai ka ce kamar wuta ce ake haɗawa da ana sanya mata fetur. Haba don Allah, ana cewa wadda ta so su walima kun ka ce kuma da sunan su wa'azi, kuma kun to kuna surutu.
Na'am, akwai fa'idodi na wa'inda aka aure, akwai fawaidu zawaj fil Islam. Na fa'ida ta farko da za mu iya tatsowa daga cikin wa'annan ayoyin, akwai imtisalu amrullahi ta'ala, wato mutum ya kamantu da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum idan ya yi aure zai ji da cewa ya yi bi umarnin Allah, an gane, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Kaga nan Allah subhanahu wataala sai ce fankihu ma qaba lakum, ku aure abin da ya muku daɗi daga cikin mata. Fankihu nan fi'ili ne, fi'ili amri ne wanda amri ne wanda yake ya sadu da wawul jama'a. An gane, Allah yana ba da umarni, Allah kuma wai ya ce wankihul ayama minkum, ko kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce ku aure ku yangi daga cikin ku. Kila mutum baya da ni ainihin iya auren ɗiya cikakkiya, to da ya je ya kama zina yana fasikanci, sai aka ce ya je, Allah ya bashi umarni da cewa ya je ya samu ni boya ya aura don ya sami kawo. Kaga wannan shi ma umarni ne na Allah subhanahu wata'ala. Kenan idan mutum ya yi aure zai ji da cewa ya siffantu da kamantawa da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Fa'ida ta biyu, biyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi aure a bisa ban duniya, wato zaka ga da cewa wato ya bi sunnar Manzon Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma bancin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga da cewa ya bi sunna mi ta manzanni ga baki ɗaya. Ya za ka yi ka gane wannan? Akwai wasu mutane guda uku suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar ya manzon Allah yake ibada. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ba su labarin cewa annabi ga yadda yake ibada, annabi yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana qiyamul laili, yana azumin nafila, yana mi, yana mi. Sai suka ce to mu ina muke? Ga annabi gashi Allah ya gafarta mishi, ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To mu yanzu ina muke? Gashi Allah ya gafarta ma manzansa, mu kuma amma ga irin ibada. Sai ɗaya nan daga cikin su ya ce to wallahi ni daga yau babu ni babu kwana, na jaye bacci a cikin idanuna ga baki ɗaya, ba zan ma sake kwantawa saman ainihin kwantawa saman shimfiɗa ba, zai kullum kiyamun laili yake yi. Guda ya ce shi kuma da shi da cin abinci da rana ya ɗauki gaba ga da shi, zai ci gaba da azumi gabaki ɗaya da rayuwarsa. Guda ya ce shi kuma ba zai sake ba zai yi aure ba gabaki ɗaya. Abin ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin, ai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Manzon Allah bayan ya dawo ya isar da sallah, sai ya zo yake cewa ku ne kuka ce kaza da kaza da kaza? Sai suka ce eh ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce ku sani, ya kira su yake ce musu ku sani, walakinni ana usalli wa anam, ni ina yin sallah kuma ina yin bacci, in ji kwana ina tashi in kwanta. Yake cewa wa asumu wa aftir, sa'annan kuma mi ina cin abinci ina kuma azumi, ina azumin nafila. Yake cewa wa atazawwaju nisa, sa'annan kuma ina auren rakin mata. Manzo Allah yake cewa faman ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunnata ba shi tare da ni. Da wannan malamai suka gano da cewa ashe aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma aure sunna ce ta mi annabawa ga baki ɗaya. An gane ta yaya za kai Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad arsalna rusulan, ko Allah ya ce haka hakika mun aiko manzanni, waja'alat minana walaqad arsalna rusulan min qablika, ya kai manzon Allah mun aiko manzanni gabaninka, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, sa'annan kuma mun sanya musu matattaki. Zaka ga annabi, akwai annabin da yake da mata 100, kamar irin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. An gane Allah subhanahu wataala yake cewa mun sanya musu matattaki, sa'annan kuma mun sanya musu zuriya. Kenan annabawa Wato au sunna ce gare su su ma ga baki ɗaya. Da zaran ka yi aure, wato ko ke yi aure, ke kamantu da sunnan annabawa da manzanni ga baki ɗaya. An gane ko? Haka ma yana daga cikin fa'idar aure, wato kare sha'awa. Mutum wanda ba shi da aure, za ka ga yanzu idan mutum yana bibiyar social media, idan ke buɗe WhatsApp ɗinki ko ke buɗe Facebook naki, ke buɗe Instagram naki, TikTok da sauran abubuwan ainihin social media, za ka ga irin yadda har mata sun hito kunya ta ɗebe musu. Za ka ga da cewa suna bidiyo, suna posting, "Wallahi ni aure nike so, wallahi ni aure nike so, wallahi aure nike so." Abubuwan ya zama rampant, ruwan dare sosai sosai. Kaga ashe wannan sha'awar ce ta yiwo musu. Sa'annan ga kallace-kallacen abubuwan banza wayanda suka yi yawa, tsiraici, kallon tsiraici ya yi yawa, wayanda duk abubuwa ne wayanda suke zaburar da sha'awa ga wanda ya balaga. To idan mace ta yi aure, za ka ga da cewa ta kare wannan sha'awa tata. A duk lokacin da wata sha'awa ta kusanto ta, za ta tuno ina da miji, za ta bayyana ma mijinta ko kuma ta yi mai ishara akan ga buƙatar ta, ya je ya kare mata wannan sha'awar da take ji. Haka ma shi ma ɓangaren namiji, kaga a cikin daga cikin ɓangaren abu ga sa'an akwai kame gani. A lokacin da namiji ya ga wata ta burge shi, yana da mata, zai koma cikin gida. Idan ya kasance da cewa yana kyautata mata, sai ya kalli matar shi, sai ya ga da cewa ashe wannan da wannan duka abu ɗaya ne. Hasali ma wadda ya aje a cikin gida ta fi wadda ya gani wannan wajen ta bashi sha'awa. Idan wani abu ne yake ya gani gare ta ya burge ta, ya burge shi, sai ya je ya kawo mu matar shi, ita ma ta yi mai irin wannan kwalle, matuƙar ba ta zama haramun ba, ita ma ta yi mishi domin ya samu ganin da cewa ya samu satisfaction akan abin da yake buƙata, ya ga abin da yake buƙata ga matarsa. Sannan kuma ga kariya ga farji, wato kariya daga zina. Ita aure yakan hana mutum ya je alfasha. Za ka gane cewa mutum idan yana da aure, idan ba ya zama ainihin bunsuru ba ko dabba, za ka gane cewa zai iya kama kanshi daga aikata zina. An gane? Ma haka ma mace idan dai ba ta zama kariya ba, matuƙar tana da aure, dan duk wanda za ta dan mace ga baki ɗaya a rayuwarta ga baki ɗaya, Allah subhanahu wataala namiji guda ya halicce ta ta yi rayuwa da shi. Ba za ta iya canza wani namiji ba sai lokacin da aka samu akasi, mijin nata ya mutu ko kuma wancan ya sike ta. Amma rayuwarta ga baki ɗaya an ta'allaka ta akan namiji guda ga baki ɗaya. To don haka kaga in ba kariya ba ko dabba da zai iya bin ya bi wannan ya bi wannan, ba za ka ga da cewa ba ɗabi'a ba ce ta mutum. An gane? Ta mutum ka samu mace tana tare da wannan, tana tare da wannan. Wannan abin ya zama ruwan dare ga 'yan matan zamani. Ka ga da cewa yarinya guda sai ka gane ta tana da samari bakwai, wai ita a dole in tana son ta mayi bugun gaba cikin 'yan uwan abokaninta. Ai ni farin jini gare ni, wane ya ce so na ya kai, wane ya ce so na kai, wane ya ce so na ya kai. Ke koma da ke da kariya da ainihin dabba baki da bambanci. Ki kula wancan, ki kula wannan, ko da zaki tawa wanga da kike ganin kamar ke kina ganin da cewa farin jini ne gare ki, ƴan kyalkyalniyar da take bugawa gare ki ta budurci su ne suke ƙoƙari su bata miki. Kila kina da wanda kike da buƙata aure, yanzu zaki koma makaryaciya, sai ki kasa ma kula wanda aka tsaye san miki da sunan aure saboda wannan. Ila in akwai wanda ya fi wanda aka tsaye san miki iya zance, ke fi jin daɗin hirar shi, sai ki ji da cewa wanga naki din baki ma son yin magana sa baki ɗaya, a'a wancan kike kulawa. Ƙarshen ta kuma shi ma din idan aka ce wani zo ka aure ta, ba zai iya auren ta ba, bisa ya gama ce mata da ai duk duniya ita ɗaya ce, ba wanda yake so irin ta. Yan mata, ku yi hankali akan wannan yaudara ta samari. Ga kuma soyayyar zamani, wadda soyayyar zamani ba za a yi ta lahiya lau salun alun ba, saboda babu Allah a cikinta. Za ka cimma da cewa za ta yi ƙaryace-ƙaryace ga uwayenta. Ila ma za ka ga saurayi zai iya ba budurwa waya, uwayenta ta yi shekaru ba uwayenta ba san tana da waya ba. Ya ci amanar uwayenta, ya gurɓata mata tarbiyya, ya aza sun aza ta bisa tarbiyya saboda ta biya masa rayuwarta, ta yadda son rayuwarta, tana bauta mani son rayuwarta. Alkur'ani yake cewa muna wa minan nasi man yattakhidu ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa basarihi. An gane ko?
Wa qalbihi rayuwa ta'ala dai kawo mana, yana karanta mana a cikin suratul Jasiyat da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yana mana ishara da zaka ga wasu daga cikin mutane suna bauta ma son rayukansu. Saboda ke biya ma son rayuki, kada a taso ki ji wance ta ce ni saurayi kaza kike gare ni. Ke kila irin taron da ake yi a makarantar boko in malam bai nan, ko kuma cikin islamiyya malam ya hita, wannan dan zamantakewar da za a yi yar faraga, wannan tana ba da labarin saurayinta ya yi mata kaza, ke ki ji dan baki ba da labarin saurayin ki ya miki ba, sai ki ɗauki da kanki ke ba kauya kike, sai ki ɗauki ke ba gidajiya kike, ni ma sai na je na yi samari, sai ki ga da cewa ke kulla samari kala kala daban-daban. Wal iyazu billah, yan mata ku ji tsoron Allah, wannan abin yana lalata muku rayuwa. Zaka ga da cewa akalla duk wannan samarin da kuke gani wanda zai tara wa'annan surat a to ana wasu ƙaryar abiga wanda ci da waya te ma da zaki ji yadda yake ci da waya te, yan data da yake saye kila ma ta naira 40 ta yake saye a kullum. Wani ma sai ya je ya yi maula ga mahaifiyar shi, ya yi surutu kala-kala, ya yi ƙaryace-ƙaryace, a zo a bashi kuɗi ya sa ma waya ta data, ya zo ya miki ƙarya, ana wasu abubuwa wai ki ɗauka da cewa wai wani kaza ne. Don haka 'yan mata ina yi muku nasiha, ku ji tsoron Allah, wallahi wa'annan babu abin da za su kai ku illa su kai ku zuwa ga halaka. Yana daga cikin fa'idar aure wato shine admu zuyu'ul fuyush fahisha, wato wa ifafun nisa, wato yana kawo ma rashin yaduwar bala'i, alfasha. Idan mace ta yi aure za ka ga da cewa ta kame kanta da duk wanda zai gane ta ya taya ta da sunan banza, ta sami shi katangar ƙarhe. Za ka ga da cewa hatta da 'yan boko, za ka ga da cewa ba ma 'yan boko ba, mu da ke karanta suwa sama ga sakandiri, ina nuhin higher institution, na san da wannan muna da ganin challenging turu ɗalibanmu wadda kuma irin abubuwan da ke gudana a tertiary institute da sauran abubuwa daban-daban. Amma za ka ga da cewa ko kai malami da an ce wance mata aure ce, za ka ga da cewa ana respecting ɗinta, ta kwalas a ce wannan ba ta da aure. Sannan ko cikin aji da an ce wannan mata aure ce, za ka ga da cewa respect ɗin da ɗalibai 'yan uwanta ke bata suna da bambanci idan ba ta mai da kanta ballagaza ba bisa ga matar da ni ba ta da aure. An gane? Sannan akwai daga cikin fa'ida ta aure akwai ar-raghbatu fi iktisabi waladu salih, wato mutum akwai kwaɗayin samun yaro na ƙwarai, yaro kyakkyawa. Wato yami ake ruhi da yaro a salih managarci? Yaron da zai ci gaba da yi miki addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da cewa a wannan duniya ga baki ɗaya babu abin da ke da riba ta haihuwa. Ba wai ki haihi ɗa ba ya zo ya kawo miki kuɗi ba shine ribar haihuwa ba. Ke wani yaro ne za ki haifa wanda ta ƙarƙashin shi kullum sai ke samu lada? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya karantar da mu cewa ita ce riba ta aure ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza mata ibni adam, a duk lokacin da ɗan adam ya mutu, in qada amaluhu illa min thalathin, ayyukansa ga baki ɗaya Allah ya tsayar da su face sai abubuwa guda uku. Waladin sa daga cikinsu ilmun yantafa'u bihi, sadaqat ilmin yantafa'u bihi, sadaqatin jariyatin aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma mutum ya bar yaro na ƙwarai wanda zai kama yi mishi addu'a. Wannan shine babbar riba ta aure, yaron da zai iya ke bashi tarbiyya ta gari, ke bashi ba yaron da duk yaron da zai koma ya zama liability ga al'umma, ya zama society na kuka da shi, al'umma na kuka da shi, an gane, ana Allah wadai da shi, to ke ma yana saka miki bakin ciki, to wannan ba abin alfahari ba ne. Wato daga cikin fa'ida ta aure wato ta shidda, taksirun nasal, yawaitar haihuwa. Ka ga da cewa amarin nan ina muku nasiha, masu hoton nan ku yi musu magana da ku jaye masu hoton nan ku jaye, da kun san ci gaba da hotunan nan za a je muku microphone ɗin ku in tiyata.
Mai hoton nan ina mata magana ta jaye don girman Allah.
Duk wanda hoto ya kawo ta ko an san
Don girman Allah, duk wanda hoto ya kawo ta ko an san take away ta hita. Ke ina miki magana ki jaye da wajen hoton nan, kina ji ko? Na'am. Kasaratun nasal, wato samun zuriya ta yawan yawaitar haihuwa. Wato yana daga cikin fa'idar haihuwa a samu a taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar da zai yi mi bugun gaba da su na cewa shi ya samu zuriya ta abiga. Ba kuma manzon Allah ba zai yi alfahari da ɗan da ya zama lalatacce ba, ko zai yi alfahari da shi? Akwai wasu wayanda haihuwar da duk yadda aka so manzo aka haife su, wato ba suka yi rayuwa, manzon Allah ba zai yi alfahari da su ba. Alfaharin da manzon Allah zai yi da su a gobe kiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko aurar da, idan za ku yi aure, ko aurar da masoya juna wayanda suke suna haihuwa, wayan domin zanwa anna sauran annabawa yawan bugun gaba gobe bi kiyama da na fi su yawan al'umma. To ana samun ku taya, yana daga cikin fa'ida ta aure a taya manzon Allah a samu ɗiya na gari wayanda mutum zai iya ba tarbiyya, wanda za su kasance da cewa su shigo cikin wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai taya su alfahari da su. Na bakwai kuma akwai tahsilul ajar, wato samun lada. Idan muka ce tahsilul ajar, masu hoton nan dai ba su bari, ba ku iya hana su, wallahi zan aje muku kayan ku in ba ku ba hana su hoto ba. Duk wanda ta sake zuwa ta yi hoto wajen, zan aje muku kayan ku in wucewa ta.
Suna aka wanga abin, amma maimakon su damu da abin da aka yi.
Na'am. Akwai tahsilul ajar, wato samun lada. An gane tahsilul ajri min aljima, wato samun lada ta ɓangaren saduwa ta aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wata rana yana cewa ko kullu salama minan nas, kowace gaba daga cikin mutane alaihi sadaka, tana da sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba sai da yake cewa wa fi bud'i ahadikum, haka ma a tsokar ɗayanku akwai lada. Sai sahabbai suka yi mamaki suka ce, ya Rasulallah, ayati ahaduna shahwatahu, shin ɗayanmu zai iya zo ma iyalinsa, fa yakunu lahu fiha ajrun, a ce kuma za a bashi lada a kanta? Sai manzo Allah yake cewa, mi za ku ce da dai zai azata a cikin haramun, zai je ya sadu da matar banza, za a rubuta mishi zunubi? Haka ma idan ya sadu da matar shi akwai lada. Ashe idan mutum ya auri mace, wato duk lokacin da mutum ya auri mace ya kasance ya yi saduwa ta aure da ita, za ka ga da cewa akwai lada tsakankaninsu. Fa'ida ta takwas daga cikin fa'idodi na aure, wato ita ce fa'idar samun lada, an gane, ta wajen ciyarwa. Wato duk namijin da akwai samun lokacin da duk mutum yake ciyar da iyalinsa, wato akwai lada a wurin. Ba shi nan kaɗai ba, haka ma duk matar da ta taimaka ma mijinta wajen ciyar da iyali, ita ma za a bata lada. Wannan ya samu daga mata Ibn Mas'ud, wato wata Zainab, wadda lokacin ta hito mace ce mai kuɗi, za ta bayar da zakka, sai ta aiki mijinta, ta tambayi mijinta, yanzu ina iya baka zakka? Sai ya ce, to na baki dama ki je ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki tambaye shi da cewa idan ana samun, idan ya yadda ki bani zakka. Malama, kada ki fara yi mana hoto wajen nan, kada ki yi hoton nan, ina gaya miki, kada ki yi mana hoto wajen nan. Na'am. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ta zo ta tambaye shi, ko da ta zo akwai wata mata wajen, sai suka aiki Bilal Ya tambayo musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta aiki manzon Allah, suka aiki Bilal, Bilal ya tambayo musu manzon Allah, manzon Allah ya yi musu ishara suna iya zuwa su ba mazajensu. Kaga daga nan ne aka gano da cewa ita ma mace da za ta iya ba mijinta wani abu a wajen taimaka masa wajen harkar gudanar da iyali, ita ma za ta samu lada. Kaga dukansu suna iya tarayya wajen nafaka, wajen ciyarwa. Fa'ida ta tara, wato expansion na abin game insha washe ja'idu sila, wato abin ga a samu buduwar iyali, wato zumunta, za ka ga da cewa za ta karu. Da kila a ce yanzu duk lokacin da namiji ya ga mace ya ce yana son ta, idan babu zumunta tsakankaninsu, a lokacin da ya auri 'yan wannan gida ya dawo ya kawo a cikin zuriyarsu, za ka ji 'yan uwanta da sun gane shi mi sun gana su, su ma idan suka ga gami nashi, an gane, suka gane 'yan uwanta, su ma in suka gane shi sun gani nasu. Kaga an ƙara samun da za ka gane cewa ko bisa hanya suka haɗu, za ka su ce ai wane yanmu yake aure, wanmu ne, ta yaya aka yi zama ai yanmu yake ƙauni, ai wane surukinmu ne, ƙauninmu yake aure. Sai ka gane cewa zumuntat za ta ƙara ƙaruwa. Idan ma da lalura za ta zo, da kila idan wanga dangin baya zuwa wajen lalurar wannan, yanzu kuma sanadiyya ta aure ta yi ta sake kulla alaƙa, an sake ƙara samun yan uwantaka ta zumunta. Yana daga cikin mi ainihin abubuwa, wato mi ake kira a fa'ida ta aure. Fa'ida ta 10 wadda aga aure, wato ita ce samun natsuwa. Wato a duk lokacin da yanzu fa masalan mafi yawancin 'yan matan da ke nan wurin nan, wadda duk ta san tana da saurayi, wadda in saurayi guda gare ta, to duk lokacin da zai hira da ita, an gane, za ka ga da cewa babu wanga lungu, ba wanga lungu, babu wanga lungu, babu natsuwa. Amma a lokacin da wanga mijinki ne, da sunan aure ya zo biɗaki, da ya sallama assalamu alaikum, tun ba ya auren ba, ƙannen shi za su koma, wancan mijinki ya taho, wani na kiranki, iyayenki za ki hito zuwa waje nan, ba za su ji damuwa ba ina diyarsu za ta je, wajen wa za ta je, saboda sun san da cewa a ina za ta je. Wannan an bashi ita da sunan mi aure. Kaga tun ga iyaye an fara samun natsuwa. Amma akasin wannan, za ka ga da cewa sai an samu wata lungu ko kwana an laɓe a yi hira, sannan kuma ana laɓe-laɓe, za ka ga da cewa an sa hijabi an ruhe, wata ma sai ta sa niƙabi ta ruhe huskarta gudun kan wani ɗan shi ya so ya zo ya gane ta tsaye tare da wani saurayi wanda bai cancanta ba, wadda cikin wanda ba su bushe hitilar su ba kenan. Yanzu da aka ƙara samun face mask, wato za ka ga an sa an yi kwabarin duk an hito dai ana ba da kariya ga fuska domin gudun ainihin mi, kaga babu natsuwa tun nan. Amma kaga tun daga neman aure aka hito ta hanya ta ƙwarai, za ka ga da cewa an samu natsuwa a wannan ɓangare. Hasali kuma idan aka yi aure, Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kaga sai Allah ya ce domin ku samu natsuwa a kai. Sa'annan kuma a fa'ida ta 11, soyuwa da abin da Allah ke so, manzon Allah ke so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin rayuwar duniya ga baki ɗaya abu biyu ne yake so a cikin rayuwa na jin daɗi. Yake cewa hubbiba ilayya min duniyakum, kun ga abubuwan da kuke so kuke yi na duniya, abubuwan da aka sanya mini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an sanya mini son abubuwa guda nawa? Guda biyu. Na farko daga cikin su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atib, turare. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin tsadar turare ba, ko nawa ke gare shi yana iya baso a bashi turare. Sannan kuma wannisa, da ainihin mi abu gami ake kira mata. Wato saboda son da annabi yake wa turare, matan manzon Allah sukan cewa idan ya sa turare ga gemin shi, idan ya yo kusa gare su sai kansu ya kama bugawa saboda kanshin turare, amma shi kuma saboda son da yake wa turare. Kaga wannan kenan soyuwa ne da abin da Allah ke so. Fa'ida ta 16 ta ƙarshe a cikin fa'idodin da na zo da su, wato shine samun zuriya mumina. Za ka ga da cewa ya ake a gane zuriya mumina?
Za ka gana cewa da an kulla aure yanzu a zamanin nan da ya kasance ake ciki ma, an kai lokacin da idan aka wa mace aure ta yi shekara guda, kai hatta da wata 8 ta yi ba ta samu ciki ba, hankalinta zai tashi, hankalin iyayenta za su tashi, dangin mijin za su kama tunanin wance ko ba ta da lahiya, wani ko ba mun ji shiru kaza kaza. Sai ka ga da cewa an ma fara tunanin yaya ina za a je a samu magani, wani lafiya kuke, ku je wajen ambala, ku je asibiti kaza, ku je asibiti kaza, ku je asibiti kaza. Ana amma sai ka ga da cewa amma akasin wannan, a duk lokacin da mace ta yi akasin cikin da ba na halat ba, za ka ga da cewa ita dai ɓoyon shi take yi tun cikin na cikin ciki, ita tana ɓoyon wannan cikin, iyayenta ba su so ko iyayenta ba ta son su san suna da ciki. Idan iyayen suka gane, su ma za su ƙara maɓoyan wannan ciki. Za ka ga da cewa danginta suna wannan. Idan aka haihi wannan kuma ba bisa tafarki na ƙwarai ba, za ka ga dangin ba su iya, dangin wannan uwa yarinyar ita ba ta farin ciki da haihuwar wannan yaron, uban bai farin ciki da shi, society ba su farin ciki da shi.
Sai ka fuskanci.
An gane duka wa'annan, za ka ga da cewa idan aka samu amman halattaccen ciki, za ka ga da cewa da ranar da aka samu cikin, uba ba zai ji kunyar faɗa ma mahaifa ne ba, ai wanci tana da ciki. Ba zai ji kunyar gaya ma dangin matarsa ba, wanci tana da ciki. Za ka ga da cewa za a iya aika musu ma wadda za su taimaka mata da ayyuka daban-daban, kala daban-daban. Kaga wannan kenan. Don haka za ka ga da cewa ana maraba da wannan cikin har a zo haihuwa. Za ka ga da cewa ana ƙoƙarin mi yin bukukuwa, za a haɗaru da wannan dangi da wannan dangi domin taya su samun farin ciki na wannan haihuwar. Shi yasa ana samun zuriya mumina. Kula da lokaci ya tafi, za ni ta kan gaba domin ainihin nasiha ga su matan, wato jawo hankali ga kuma sauran matattaki masu aure, karantar da su wasu haƙoƙa da Allah subhanahu wata'ala ya aza musu. Wato akwai haƙoƙa da yawa, akwai hadisai guda uku, aya guda ɗaya da kuma hadisi guda uku, wayanda su ne gimshikin da malamai suka kama ta tatso ainihin gaba-gaba, suna cewa wannan ashe hakki ne na mace. Hadisi na aya ta farko cikin Suratun Nisa, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. An gane? Da kuma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Tirmidhi da ashabu sunan suka ruwaito, wanda manzo Allah yake cewa da zan umurci wani yayi sujuda ga wani, da zan umurci mace ta yi sajada ga mijinta. Da hadisin da manzo Allah yake cewa da mace za ta yi sallolinta guda biyar, za ta yi azumin watanta, za ta yi da'a ga mijinta, an gane, za ta shiga mi aljanna ubangijinta. Da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake nuna mana almar'atu salihah. Manzon Allah yake cewa mace ta gari ita ce wadda idan mijinta ya galle ta, wato sarratu, za ta faranta mishi rai. Sa'annan kuma idan ya bata umarni, fa idza amaraha, idan ya bata umarni, ada'atu, za ta yi mai biyayya. Sa'annan kuma idan ya bashi nan yayi tafiya, hafizathu fi hafizat nafsiha, hafizathu fi irdihi wa malihi, za ta kiyaye irdinsa, ta kiyaye kanta, mutuncin karan kanta da mutunci ne da kuma dukiya ta. To a ƙarƙashin wannan malamai sun tatso wasu hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa. Kaɗan daga cikinsu, na farko malamai suka ce an tuɗi'ahu fi ma ya'muruha, fi ma ya'muruha, fi ma ya'muruha. Wajibi ne mace ta wa mijinta biyayya ga dukkan abin da ya umarce ta. Wato wuri guda abu za ta yi mai biyayya ba idan sabon Allah ya zo a ciki. A lokacin da mijinta ya umarce ta da saba ma Allah subhanahu wataala, nan la sam'a wala da'a, babu saurare kuma babu da'a. Amma da yau da aka daura a ce da mace an daura mata aure, babanta ya ce wance ki zo gida, ina jin ina kiranki, mijinki ya ce kada ki je. To idan ki fita ki amsa kiran babanki, to wurin Allah sai an rubuta miki zunubi, domin mijinki ya yi mahaifinki ainihin mi ya yi haƙƙi a kai. Sai dai ki ta lallaba har ya gane, ki nuna iyaye na iyayenka ne.
Idan kake so girman ka zai faɗi gare su, ki ta lallaba har ki samu ya bari. Na biyu daga cikin abin da yake wajaba ga mata su wa mijinsu biyayya a kai, wa shine ta zauna cikin gidan mijinta, wato kada ta fita har sai ya ba ta umarni. Manzon Allah sallallahu alaihi Allah yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tubarrajna tabarrujal jahiliyyata al-ula. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ki zauna a cikin gidan mijinki ko kada ki fita. Da hadisin da manzo Allah ke cewa duk matar da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, mala'iku na la'antar ta har sai ta dawo gidan mijinta. A wata ruwaya sai ta nemi mijinta ya yafe mata. Na gaba, na uku daga ciki, an gane, duk lokacin da mijinta ya buƙace ta zuwa ga shimfiɗarsa, ya nuna masa yana da buƙatar saduwa da ita, to wajibi ne komi take yi ta yi gaugawar aji wannan abin ta karɓa ma mijinta. Wannan kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da kina bisa murhunki, mijinki ya kira ke nuna miki ga buƙatar shi zuwa ga shimfiɗar shi, wajibi ne ki karɓa mishi. Na huɗu, manzon Allah abin da yake wajaba mace ta wa mijinta biyayya gare shi, an gane, kada ta bari wani ya shiga gidanta ba tare da izini ne ba. An gane, wanda duk mijin ya ce bani da buƙatar wane shiga gidana, an gane, to kada ta yi ƙoƙarin barin wannan ya shiga sai da izini. Da wani zai zo, ku diba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata rana wato Safiya, wato bintul Tabanul Mustalak, ba mahaifinta ya taba kai mata ziyara. Da mahaifinta ya taba kai mata ziyara, a lokacin da ya kai mata ziyara ta ce ya Rasulallah, mijin gashi mahaifinta ne, sarki ne wannan lokacin. Ta ce wallahi ba za ni fito ba sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya bani dama. Mahaifinta ne. Kadiba matan manzon Allah kuma su ne muka ƙoƙarin kwaikwayo gare su. Abu Sufyan ya taba kai ma Ummu Habiba wadda ake kira Rumaisa, ita ma Rumaisa ɗaya ce daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba wadda aka yi sani, take fitowa take cewa kai hatta da shimfiɗa ban yi ma sai na tambayi manzon Allah ya halatta in yi ma shimfiɗa. Kadiba mahaifinta ne, a duk da yake wannan lokacin yana kafiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ki je ki tarbi babanki, ki mai duk abin da ake yi. Sannan ta je ta yi mishi shimfiɗa ya zauna. Kaga wannan kenan, baya halatta mace ta ba wani dama ya shiga gidan mijinta sai tare da izininsa. Na biyar, baya halatta ga mace ta yi azumi ko ta yi azumi na nafila sai in ta tambayi mijinta. Matukar mijinta na ga gari, baya halatta ta yi wannan azumin sai ta ce wani ina son in yi azumi gobe, in yi azumi, ya ce ki je ki. Da ana biyar ta bashin azumin Ramadan, za ta iya ranka azumin ko da bata tambayi shi ba, saboda wannan bashi da hurumi, hurumin Ubangiji ne. Na bakwai, na shidda, wato ya kasance da cewa wa a dukiyar abincinsa da sauran kayan cefanensa ba za ta ɗauke su ta yi sadaka da su ba sai tare da izininsa. Ta nemi izini. In Allahumma in sun yi yarjejeniya, wance duk lokacin da mabukaci ya zo a cikin gidana, wato akwai abu yalwa, ki ɗauka ki yi sadaka, to za su yi tarayya wajen samun lada, in ji manzon Allah, da shi ga lada samuwar da ya yi, ga ita kuma ladar basuwar da ta yi, sai su yi tarayyar samun lada kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na bakwai daga ciki kuma, za ta tsayu a kan hidimatai, hidiman mijinta a koda yaushe. An gane, kaga akwai masu malaman da ke mutanen da ke cewa da kuma irin masu ɗaukar tarbiyya ta aure a cikin kawayen yaɗa labaru, especially Arewa 24, akwai wani shiri da suka yi na mata a yau. An gane, yanzu 'yan mata, mata na bashi mata a yau yake ko shirin da suke suna bashi, suna saurare ne ƙwarai, suna ganin da cewa wayannan wai masana duniya na. Kaga mace ta haito ta bayyana da tsiraicinta, wai kuma ita ke da ke zuwa makaranta addini, wai ita za ta koya miki da zaki zamantakewa da mijinki. Don Allah wannan babu hauka ciki, babu rashin tunani ciki? Asali kusan akwai yahudanci, akwai in za su wannan matallat sai ka ga da cewa ai wai ko addini ya ce, mu ba mu san inda addini ya ce ba, wai ko addini ya ce wallahi mu namiji baya aure mace ya to ya ƙaƙaba mu wata Sai in ta sai da yaddata da ana ƙara aure da zaka don Allah da maza za su iya ƙara aure, wai sai ta zo ta yadda wai wani zan kawo zan haɗe kuri guda. Kazimi ba sai inda suka samu ga fatawar ba. Na yi ta yawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasa samun wannan hadisin hawa ya wajiya. Yana daga cikin wato na takwas daga ciki, wato za ta kiyaye mutuncin kanta da dukiyarta, hatta da dukiyarta baya halatta ta yi sadaka da su face sai da izinin mijinta. Na tara daga ciki kuma, wato ta kasance tana gode ma mijinta, duk abin da mijinta ya bata ta yi godiya da shi, ta yi kuma kada ta kushe shi, ta nuna da cewa iyakar abin da yake iyawa, kada ta kushe shi, kada ta kama kallo hangen nesa, ta hankura, ta kasance tana da wadata da abin da duk mijinta ya kasance ya bata. Na goma, ta kasance da cewa za ta kasance kullum mai kawa, ta kiyaye wace irin kawa ce mijina ke so, ta kasance tana yi mishi irin kawar da yake buƙata. Kada ta kasance matan Hausawanmu za ka ga da cewa kashi 80 ɗinsu, especially ma da sun haihu, sun mai da kansu ainihin tsofaffi na ƙarfi da yaji, suna ga da ai magana ai mu mun tsuwa kaza da kaza. Shi yasa za ki ga da cewa sai ki ga da cewa amma ke kullum mai da kanki gaban mijinki, mai da kanki kullum ke yarinya kike, kullum ji kamar babu wata wadda tafi ki akai. Na 11, ya kasance da cewa idan ke kyautata ma mijinki baya halatta da cewa ki kama wa mijinki gori. Allah da kansa yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wayanda ku ya ku wayanda kuka yi imani, kada ya kasance da cewa kuna lalata sadaka ku da gori da kuma kazanta. Ya kasance idan kin wa mijinki abu, ki san ke dan Allah. Na 12 daga ciki, ya kasance kina yadda da talauci mijinki. Idan mijinki ya nuna miki baya da, ki haƙura da shi, kada ki ɗauka ki aza masa abin da baya iyawa. Alkur'ani cewa yi liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kaga Allah yake cewa mai mawadaci ya gaciyar gwargwadon wadatarsa, sa'annan shi kuma talaka ya tsaya gwargwadon talaucinsa, kowa ya ciyar gwargwadon wannan. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa akan cewa mu muka wato mu muka raba muku, nahnu qasamnakum fi ma'ishatin bainakum fi hayatid dunya. Allah yake cewa mu muka raba muku, mu muka ainihin raba muku arziki a cikin wannan rayuwar duniya, kowa da irin arzikin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Wato na 12 daga ciki, wato kada ta yi abin da ke cutatar da mijinta. Baya halatta mace ta yi abin da yake cutatar da mijinta, kada kuma ta kasance za ta yi abin da zai fusata shi. Duk lokacin da ta yi abin da zai fusata shi, ta nemi yardarsa, domin idan ya kwana yana fushi da ita, mala'ikun Allah suna ɗebe mata albarka. Kai manzon Allah cewa har da kifayen da ke cikin gulbi suna ɗebe mata albarka. Allah manzon Allah cewa duk abin da yake bisa ban duniya yana ɗebe mata albarka. Sa'annan kuma za ta kasance na 14 daga ciki, ta kasance tana kyautata mu'amalarta da iyayensa, ta kasance tana kyautata mu'amalarta da iyayensa da makusantansa. Ta san da cewa dangin miji da iyayen mijinta wato iyaye ne gare ta, kada ta walakantar da su, ta ga cewa kila mijin yana son ta, ta yi amfani da wannan damar ta sa ya ta yanke zumunta ta da kowa da kowa. Na 15 daga ciki, ya kasance da cewa wato ta kama kullum kwaɗayinta Allah ya ba ta da damar rayuwa da mijinta har zuwa mutuwa. Kada ta ji ina son rabuwa da mijin, daɗi wuya komi wuya, kada ko ta yi ƙoƙarin da cewa yau za ta rabu da mijinta. Kullum ta yi ƙoƙarin yaya dai za a yi muƙari wannan rayuwar. An gane. Na ƙarshe daga cikin abubuwan da yake wajaba akan mata, idan kuma Allah ya kawo ƙarshen rayuwar, ta yi mishi ta kaba wata 4 da kwana 10, ko kuma a'a idan saki ya biyo baya, ta yi mishi idda wato gwargwaron jini 3 kamar yadda sunna ta tabbatar. Insha Allah ta'ala anan zan dakata. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu yi musharakan lada tsakanina da ku gabaki ɗaya. Abinda kuma na yi kuskure a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mini, ku kuma ya shafe muku shi a cikin sugata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.